Rahotanni sun tabbatar da cewa Ali Larijani ya rasu sakamakon wani harin sama a hare-haren rikicin da ke gudana tsakanin ƙasar Iran da ƙasashen Amurka da Isra'ila.
הבוקר חיסלנו את עלי לריג'ני. עלי לריג'ני זה הבוס של משמרות המהפכה, שזה חבורת הגנגסטרים שמנהלת בפועל את איראן.
And the man who is responsible for that was also killed yesterday.
Wane ne Ali Larijani? Me yasa aka kashe shi? Menene zai biyo baya? Ku biyo mu domin jin amsoshin waɗannan tambayoyin da ma wasu. An haifi Ali Larijani a birnin Najaf na ƙasar Iraki a shekarar 1958, daga baya suka koma ƙasar Iran yana ƙaramin yaro. Cikakken sunansa shi ne Ali Ardashir Larijani. Mahaifinsa ya kasance babban malamin Shi'a, sunansa Ayatollah Mirza Hashim Amuli. Ya taso tare da iyayensa, waɗanda suka kasance masu ilimin addini da na boko. Ali Larijani ya yi karatunsa a fannin falsafa a jami'ar University of Tehran, inda ya samu digiri har zuwa matakin digirin digirgir, wato PhD. Ya taɓa kasancewa cikin rundunar IRGC a farkon rayuwarsa, sannan daga baya ya koma siyasa. A rayuwarsa ta siyasa ya riƙe manyan muƙamai da dama, ciki har da shugaban majalisar dokokin ƙasar Iran, sannan ya kasance ɗaya daga cikin manyan masu tasiri a harkokin tsaro da siyasa a ƙasar Iran. A shekarar 2005, Ali Larijani ya tsaya takarar shugaban ƙasar Iran, sai dai bai yi nasara ba. Ya kasance ɗaya daga cikin manyan makusantan babban jagoran addinin ƙasar, Marigayi Ali Khamenei, kuma ana kallonsa a matsayin amintaccen mai bashi shawara a muhimman lamuran tsaro da siyasar ƙasar kafin mutuwarsa. Saboda matsayinsa da tasirinsa, ya kasance mutum mai muhimmanci a tsarin mulkin ƙasar Iran, kuma ana kallonsa a matsayin ɗaya daga cikin masu yanke shawara a bayan fage. Rahotanni sun tabbatar da cewa an kashe Ali Larijani sakamakon wani hari da aka kai ta sama a ci gaba da hare-haren da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da ƙasashen Isra'ila da Amurka. An kashe Ali Larijani a gidan 'yarsa da ke babban birnin ƙasar, wato Tehran. An kashe shi ne tare da ɗansa da kuma mai gadinsa. Wannan lamari ya jawo cece-kuce daga ƙasashe da dama, tare da ƙara dagula yanayin tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. Masana sun ce mutuwar Ali Larijani ba za ta sauya komai na siyasa da tsaron ƙasar Iran ba. Yanzu haka ana sa ran yadda wannan lamari zai shafi alaƙar Iran da sauran ƙasashen duniya.
Ubangiji yana sane da cewa wannan Yahudu ɗin su ne jarabawa wannan al'umma. Zaka sai karantar da mu halinsu da yanayinsu. Yau ɗin nan ma musibar duniyar musulmi ta yau, sai duk duniyar za gaba ɗaya ta musibar ta tara ce. Sai Yahudu ce. Su ne baƙaƙen arna, an san gaskiya ba a kunne. Masu yi ma Allah yaji, masu taurin kai, masu jingina ma Allah abin da suka ga dama. Su ne kuma suka ce ma Allah marowaci. Da ƙara suka ce ma talaka ne. Akwai ɗan ta'adda irin mai furta irin wannan magana? To a farkon karatu mun ji yadda Allah ya yi musu gata suka yi mutunci, suna cikin ɗaimuwa, Allah ya rinka kawo musu abincin aljanna, suka ce ba su so a bari. Abincin aljanna ba, suka ce ba su so. Allah ya faɗi yadda suka rinka jawo fushin Allah har da kashe annabawa. Duk mun karanta wannan ko? Sannan aka kai ma inda kafircinsu ya kai ma sai da Allah ya ɗaga dutse sama ya ce ko ku imani ko a sako shi. Sannan suka ce wayo Allah mun tuba. Aka ce ko kun sujuda, suka yi sujuda ba kun ce suna kallon dutsen. Duk da haka dai Allah mai rahama ya yafe musu. Kuma bayan ya yafe musu Allah ya ce sun mata wallai suka ba da baya. Allah ya sa musu dokoki bayan dokoki, duk dokar da aka sa ba su binta. Mutane ne wanda su ba su so a yi musu tsari, ba su so a yi musu doka. Allah ya ce kar ku yi tsoron Asabar. Suka ce to mun ji ya Ubangiji, mun ji. Ran Juma'a da dare sun zo su kafa ko ba su yi, ran Lahadi su zo su baki, su mace rana ne. Allah ya ɗebe musu albarka. Ya ɗebe musu, suna ba da labari, ya riga ya ɗebe musu. Shi ya faɗi da kansa. فجعلناها نكالا لما بين فقلنا لهم كونوا قردة، فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Saboda kusata da Allah ya da su yasa suka koma birai. Mutum ya koma biri kana ji karatu. Amma mun ga muku duk wanda ya koma biri zai wuce kwana 3.
Da kar musu wannan birai a ce jikokin, a'a, jikokin birai ne, amma dai ba waɗannan da ke rayuwa. A cikin suratul Baqara mun cimma qissar Baqara, har yau ne maganar Banu Isra'il. Qissar Baqara ita ce wani ya je ya ta'addanci ya kashe ɗan uwansa, ɗan baffan ne, suke takaddama sai ya kashe shi. Sai ya ɗauke shi ya kai shi wata unguwa wanda akwai faɗa tsakaninsu da unguwarsu, don ya liƙa musu wanda ya kisa. To da aka ga abin zai zama yaki, sai aka nemi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi fatawa ga Allah cewa ya za mu gane wanda ya kashe shi. Sai Annabi Musa ce ka je ka ce, sai ya ce Allah ya ce ku yanka saniya. A wannan lokaci duk wanda aka ɗauko aka yanka ta isa, amma sai suka riƙa ta hannu, to ka ce saniya, saniya iri iri ce, wacce kake nufi? Sai ce to kan ku yanka karama, kan ku yanka babba, tsaka tsaki, kar ta zama budurwa, kar ta zama tsohuwa. Suka ce a to wace kala? Sai ya faɗa masu kalar da ba a samun ta, kalar da tana da wahalar samun ƙwarai da gaske. Suka ce wallahi dai ba su dai gane ba, shin dai wani iri yanzu dai in Allah ya so an ƙara bayani muna gane. To kajin da Allah yake ce sai wanda suka yi Allah ya sai aka ce to ku je ku bincika wannan saniyar ba ta aikin gona, a ce take kiwon ta kawai ake lafiyayya ce. Suka je suka samu wani yaro maraya yana kiwon ta, ta cika waɗannan sharuɗa da Allah ya ce. Suka ce sai da yake ba ya sai da. Suka yi juyi juyi ya ce a aka daɗa dalake da dai ƙarshe sai Allah ya masa ilhama ya ce shi na yadda in sai da mu ciniki kuɗi na farashi na guda ne. Dai farashi ya ce a yanka ta, a cire abu, a cire fatar ta, a yi fiɗa, a shimfiɗa fatar, a cika mun ita da zinari. To wannan ya fi musu sauƙi bisa ga su bari a yaƙi. Don haka sai suka bashi wannan, shi kuma ya mori wannan. Sannan Allah ya ce to bayan su yanka, su ɗauki wata gaba cikin wannan saniyar su bugi wancan da ya mutu, zai tashi ya faɗa musu wanda ya kashe shi. Kuma haka aka yi, sannan kuma ya koma mutuwa. Ya dai raba gardama ko ya raba gardama? Muka ce muku hikimar da ta sa Allah ya ce a yanka saniya don a ɗauki matacce a buga ma matacce kuma ya yi rai. Ai kaga Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi magana yake ko ya ce kun bi iznillah, ya ce ma matacce tashi da izinin Allah. Shi Annabi Musa ba haka kai masa ba, sai aka yi a kashe saniya. Inda da ranta aka ce a ɗauki bindinta a buga mishi, sai a ce ai saniya ita da tasiri. Kaga masu bautar shanu sun samu asali da dalili, sai ga ita ma a kashe ta tukuna. Da mataccen ne Allah zai tada. Muka ce muku wannan shi ne wuri na farko da Allah ya yi maganan ya kashe kuma ya raya a duniya. Amma wuraren sun kai biyar cikin Qur'ani. Kafin nan akwai summa ba a min ba'di mautikum, akwai fa qala Allahu Allahu mutu thumma ahyahu, akwai fa amatahu Allahu bi at'ali thumma ba'athahu, akwai rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala wa lam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi zuwa ƙarshe. Za ka suratul Baqara ta tabbatar da jigon da ta fara da shi, alladhina yu'minuna.